أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى اللهم على رسوله وآله الطيبين الطاهرين. Zuwa ga matasa. Ya ku matasa, musamman matasan harka islamiyya, wannan lokaci da muke ciki lokaci ne naku, lokaci ne da ya kamata a ce an faɗaka, an tashi daga wannan dogon baccin da ake ciki. Lokaci ne da ya kamata mu mai da hankalinmu wajen taimakon wannan mazlumin bawa mai neman kawo sauyi a cikin wannan al'umma, Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky. Mu duba da kyau, tsufa ya zo ma malam, da'awa ta fara nisa, malam yana neman mataimaka wanda za su taimake shi wajen isar da wannan saƙo ɗin. Amma a wannan lokaci ɗin kuma mu matasa mun kwanta, muna ta bacci, muna ganin kamar lokaci bai ba ne. Lokaci bai ba ne a gare mu idan ba mu farka ba, amma ma daman mun farka, to lokaci yayi wanda wannan saƙo ɗin ya kamata a ce ya kai inda ya kamata ya kai. Duniya tana buƙatar mu, duniya tana buƙatar ta san wannan harka ɗin, duniya tana son ta san wannan kira ɗin da wannan babban gwarzo yake. Amma sakamakon baccin mu da wannan yaƙi wanda ya shigo cikin mu, wanda ya zama harbin na'ima a cikin mu, sai ya zama saƙon ya kasa kaiwa inda ya kamata ya kai. To ya kamata mu matasa mu dawo cikin hayyacinmu, mu gane cewa yanzu lokaci ne na aiki, lokaci ne na isar da wannan saƙo ɗin lungu da saƙo. Ya kai matashi, ka iya ƙoƙarinka da duk juhudin da za ka iya yi wajen ganin ka isar da wannan saƙo na wannan bawa wanda yake ta ƙoƙarin tsamar da al'umma a wannan nahiyar tamu. Wannan shine kaɗai taimakon da matasa za su yi ma wannan jagora mai neman kawo sauyi cikin al'umma. Muna fatan matasa za su farka, ya zama sun yi abin da ya dace, musamman a wannan lokaci da al'umma suka shiga cikin baganniya da rashin sanin ina ne makoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.